Jin ƙai wata ni'ima ce da muke nema ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu. Haka kuma jin ƙai wani abu ne da ya kamata a ce mun zamo ko da yaushe muna aiwatarwa tsakanin junanmu a matsayinmu na 'yan adam. Kamar yadda aka sani, malaman addini sun shiga ka'in da na'in domin kiran mawadata da masu hannu da shuni na su fito su tallafa ma al'ummar talakawa domin gudanar da ibadar azumi a cikin farin ciki da annashuwa. Hasashen da ake, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin kuwa mawadata sun yi iya ƙoƙarinsu wurin ganin cewa sun tallafa ma ɗaukacin al'ummar talakawa da abin da za su gudanar da ibadar azumi a wannan shekara. Hakan ne ya sa ita ma wannan ƙungiya, wato Maryam Matawalle Foundation, ba a bar ta a baya ba, domin kuwa ta raba tallafin kayan abinci, gero da shinkafa, ga ɗaukacin al'ummar yankin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da kuma al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da ke jihar Zamfara. Ƙungiyar dai ta raba wannan tallafi ne a yau Laraba 20 ga watan 3 miladiya 2024. An raba tallafin ga ɗaukacin waɗannan al'umma, wadda kuma sun yi farin ciki, sun ji daɗi ga yadda suka samu tallafin. Ga dai yadda shi wannan rabon tallafi ya kasance daga Maryam Matawalle Foundation.
Da farko ka gabatar da kanka.
Sunana Abubakar Lawali daga garin jihar garin Gusau.
Kun fito daga garin Gusau, menene abin da ya kawo ku? Mun zo garin Bungudu kun raba tallafi, ga mu a garin Maradun. Menene abin da ya kawo ku a cikin garin Maradun?
Abin da ya kawo mu shine mun zo ne domin mu tallafa musu da kayan abinci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Maryam Matawalle. Kuma cikin ikon Allah mun samu ba da kaya Bungudu, kuma mun samu ba da kaya Maradun. Aƙalla duk kusan ko ina mun ba da kusan mutum ɗari ɗari, mun ba su gero, kuma sannan mun ba su shinkafa. Wannan kenan.
Dangane da ita wannan foundation da take wannan tallafi, akwai wasu shirarruwa da take yi bayan wannan tallafin abinci da ita Maryam Matawalle Foundation take yi, ko babu su, wannan kawai ne shine na farko ko makamancin?
A'a, akwai abubuwa da take da dama, especially kamar irin rijiya da kuma ba yara irin kwanon abinci irin roba da kuma renovation na wuri makarantar islamiyya idan ya lalace, shi ma haka ana renovation ɗinsu. Da dai kuma irin haka tallafi na yara, takan ba da contribution ɗinta iya gwargwado.
Wane kira za ka yi ga waɗanda aka ba tallafin nan na su yi amfani da abin da aka ba su bisa ƙa'ida?
Na'am, an ba su kayan tallafi domin su ciyar da domin su ci ma kansu kuma su shayar da kansu, domin shinkafa an ba su ne domin su ci, shi kuma gero an ba su ne domin su yi kunu su sha domin watan azumin Ramadana.
Wane fata za ka yi masu ita wannan wadda ta yi wannan aiki a taƙaice?
Ina mata fata alkhairi, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya mata jagoranci ƙarƙashin wanda ya sani wannan aiki shine Faisal. Ina godiya ga ƙungiyoyinsu da suka tallafa ma wannan ƙungiya, especially shi Faisal, gaskiya yana iya ƙoƙari ne domin taimaka ma al'umma, ba ma ta gehen ta ɗaya ba, yana taimaka ma al'umma daban-daban. Kuma insha Allahu zuwa anjima kuma akwai abun da aka yi alƙawari za a ba mutane na kayan shan ruwa, kuma ƙarƙashin wannan ƙungiya insha Allahu akwai abun da anka tanada wanda za a ba su idan an sha ruwa.
Masha Allah, to muna godiya sosai. Da farko ya sunanki? Nan wane gari ne muka zo raba wannan tallafi? Ga shi kin amfana da wannan tallafi, wane farin ciki kika ji? Ɗaga murya. Amin. Wane fata za ki ga ita wannan foundation, wato Maryam Matawalle Foundation, da ta ɗan baku wannan tallafi? Ɗaga murya.
Zahira.
A ga wannan tallafi da aka baku, wane farin ciki kika ji na wannan tallafi da kika samu?
Gaskiya na farin ciki sosai. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa gwamna koma ga mulki ne.
Amin. To muna godiya.